Sakaliyar la'asar ta yi daɗi sosai kuma ta cin min a tsakiyar Kaduna birnin gwamna. Ko da yake 'yan Haɗeja da Kabawa ba su san sakaliya ba, amma kar ku damu, za mu koya muku Hausa. Na tsaya ganawa da wasu a wannan masallaci, sai na hangi wasu na ɗaukar hoto, sai ake gaya min cewa ai 'yan Taraba ne da jihar Nasarawa nan suke zuwa duk shekara a yi musu wankan zama 'yan gayu a Najeriya. Wannan ita ake kira masallacin Sultan Bello, tana kuma jikin gidan Sardauna da a yanzu ake kira Arewa House a Kaduna. Duk da cewa ta kwana biyu, amma har yanzu ita ce tamkar babban masallaci a Kaduna. Baya ga zamowar ta wurin ibada da karatu, masallacin na cikin wuraren zuwa buɗe ido ga baki a garin Kaduna. Marigayi Malam Abubakar Mahmud Gumi ya asasa faɗaɗa masallacin ta zamo yadda take a yanzu, duk da cewa shi ɗin Allah bai nufa ya taɓa karatu ko ibada a cikin yadda take a yanzu ba, kamar dai yadda na samo ruwaya daga jami'an masallacin. A cewar su, ana gab da kammala masallacin marigayi Gumi ya shiga ya yaba da aiki, har ma yake cewa anya kuwa za mu yi ibada a ciki. Daga nan malam ya tafi asibiti, kuma dawowar da bai yi ba kenan. Wannan malokon ita ce asalin ƙwaryan inda marigayi suka yi amfani da ita, wato asalin girman masallacin kenan a da, a yanzu kuma ta zama wani ɓangare ƙarami daga cikin sabon masallacin Sultan Bello. Dogaye da gajerun sahu 45 ni da jami'ai na muka ƙirga, shimfiɗe da lausasan kafet masu sanya irin mu 'yan ƙauye wasu wasi a sallah, ga kwalliya da sanyin AC sadda na shiga, hatta wasu 'yan Kaduna kun gansu nan suke zuwa ɗibar sanyin AC da laushin kafet, kuma ko ba komai dai sun yi azumin su a wani salo irin na masu kuɗi. A gefen masallacin ana wani gagarumin ginin gidan ruwa, bayika da wurin alola na zamani. Kuma abin mamaki, abin al'ajabi da abin sha'awa shine injiniya Jack Rich da ke Niger Delta shi yake ɗaukan nauyin ginawa a tsakiyar arewacin Najeriya. Ko da yake shi ɗin ya ma zama ɗan gida tun sadda mai martaba sarkin Daura ya naɗa shi a matsayin sarkin ruwan ƙasar Hausa. Wannan kuma ita ce gadar Abdulwahab Folawiyo, mutumin da ya bugi ƙirji ya girgiza aljihu shi kadai kuma ya kammala ginin Sultan Bello, ya kuma gina wannan gadar tun kafin tsohon gwamnan Kaduna Ramalan Yaro ya mai da 'yan Kaduna binni da wannan titin. Daga nesa kuma kuna iya hango gada ɗan China wadda gwamna El-Rufai yake gina wa masu gari. Ba cika tunawa da masu kirkira da zanawa ba a tarihi, amma wannan katafaren masallaci Architect Abdullahi ya kirkira, ya zana kuma ya jagoranci kula da gina shi. Na san dai 'yan Indomie generation da yawa ba su san shi ba, amma da yawa sun san 'ya'yan da ya haifa irin su DJ AB da Fizi na Kaduna. Kasancewarsa tela mai kirki da alkawari ya sa na kaiwa Hinsan Design ziyaran taya murna a sabon wuri. Wannan shine mai kula da wankan gayu maza da mata. Hatta ni da jami'ai na ɓoye shine telan da ke gwangwaje mu da ɗinki. Kuma cikin plazan da yake a nan Papilo yake, wato ga tela ba zare biyu aiki, ga kuma mai hulan 'yan gayu da takalman samari da na dattawa. Papilo masoyin ganin kun yi tsaf da 'yan kuɗin ku kalilan. A saman su kuma duk dai a plazan nan Da'a Pharmacy suke da zama, shi ma ɗin wani masoyi ne da ke kula da ganin ba mu sha wuyan neman magani ba idan ba mu da lafiya. Kuma baya ga ingantattun magungunan da yake kawowa, Da'a na da ɗabi'ar sauƙin farashi, kuma ko ta waya kuka tura masa sunan magani har gida zai aika muku. Sai dai kar ku manta da babban tela da Papilo mai takalmi da huluna da Da'a Pharmacy duk dai a Wafa Plaza suke, wato opposite da GT Bank da ke GRA Zaria. Ni da a zatona ma ko ina a Zaria GRA ne, amma dai na yi shiru, na yi ta nan.